Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To masha Allah. To a yau dai muna ɗauke da wani mining na amana application ne. Insha Allah za mu nuna muku yadda za ku je ku yi register a cikin wannan application ɗin. Yana da matuƙar kyau sosai, yana da kyau sosai. Ya kamata duk wanda ya san ba shi da shi ya samu ya ƙoƙari ya buɗe wannan application ɗin na cikin mining ɗin nan. To yanzu dai kai tsaye za mu tafi, kamar idan ka ga link ɗin an tura mashi ta cikin WhatsApp haka, za mu tafi kai tsaye. Kamar link ɗin in an riga an tura mashi za ka jawo shi. Za mu je mu nemo inda aka tura link ɗin gabaki ɗaya, za mu shiga kamar haka. To idan muka shiga kamar haka, kun ga wannan shine link ɗin, shine link ɗin da aka tura mana kamar haka. To kai tsaye bayan ka ga link ɗin kamar haka, gashi nan, gashi nan wannan shine link ɗin. To za ka zo ka danna a kansa kamar haka ka shiga. To in ka shiga kai tsaye zai kai ka Play Store. Kun ga gashi nan shine wannan ɗinsa. Za ka yi downloading ɗinsa, ba shi da kuma nauyin downloading. Kana dannawa za ka ga ya wuce, ba wani nauyi gare shi ba yadda za ka ya ɗauka maka MB na data da yawa. A'a, ba shi da nauyi wannan application ɗin. To bayan ka je ka ɗauko wannan application ɗin kamar haka, a Play Store ya buɗe maka. To me za ka yi yanzu? Daga nan abin da za ka yi, sai ka danna wajen open ɗin nan haka. Bayan ka danna shi zai shigar da kai kamar haka, sai ka ɗan jira shi zai buɗe maka. Yauwa gashi nan ya buɗe maka. To bayan ya buɗe maka kamar haka, sai ka zo ka, me za ka yi kenan? Ga gurin nan da aka ce sign up, to shi za ka zo ka danna wajen wannan sign up ɗin, shi za ka zo ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi kamar haka, gashi nan ya buɗe maka nan gurin. Ga nan sun ce nan ka sa suna, nan ka sa wannan ɗinka, nan ka sa suna, nan ka sa Gmail naka, nan kuma ka sa password naka. To a cikin inda za ka sa sunan da password ɗin, gashi nan gurin kuma sun ce ka sa wannan referral code, wanda gashi nan na sa muku shi shima a cikin bidiyon. Yanzu bara mu jarraba yin register domin mu ga yadda ake register. To kai tsaye dai za mu tafi mu je mu saka wannan ɗin, mu je mu sa sunan da mu sa. Misali gashi nan zan sa haka. Misali gashi nan zan sa suna kamar haka. Kun gani? Kuna gani? Kamar haka gashi nan. Yauwa kuma kamar haka gashi nan na sa. To nan kuma an ce in zaɓi email, in sa email. To bara in sa email ɗina. Eh, bara in sa email ɗina. Gashi kamar haka zan sa email ɗina. Yauwa gashi nan na sa email ɗina kamar haka. A nan gurin kuma zan je in sa password, in ƙirƙiri password wanda zan yi amfani da shi. To a nan zan zo in sa password ɗina kamar haka wanda zan aiki da shi. In sa password ɗina wanda zan aiki da shi. Kuna gani gashi nan na sa password ɗina wanda zan yi aiki da shi nan. To sai in zo in danna in sa password ɗina wanda zan yi aiki da shi. In na sa ba daidai ba. Gashi nan na sa password ɗina. To yanzu me zan yi? Nan gurin dole na sa referral code, sai na sa referral code. To a cikin wannan ɗin da na tura muku, link ɗin da na tura muku, akwai referral code. Za ka koma cikin WhatsApp ɗinka ka ɗauko. Gashi nan za ka zo ka ɗauko shi. Wannan gashi nan mai H2M, wannan MAFHD2. To shi za ka je ka ɗauko. Gashi nan in ma ka haddace shi tukun sai ka rubuta. In ma ɗauko shi za ka yi, gashi nan sai ka ɗauko. Sai ka zo ka ɗauko shi a kan a wajen link ɗin da aka tura maka. Bayan ka ɗauko shi sai ka koma cikin gurin sai ka sa gashi, sai ka zo ka yi pasting ɗinsa a nan. Bayan ka yi pasting ɗinsa a nan komai yayi normal. Daga nan sai ka jawo ka duba ka gani komai ka sa shi daidai. Sannan sai ka zo ka yi sign up a gurin. Gashi nan yana wannan zai yi mana sign up domin mu samu muyi register. Yau gashi nan yana jujjuyawa. Yauwa kun ga to yanzu ya riga ya gama. Eh, ya riga ya gama. To yanzu an ce za mu je cikin email ɗinmu domin mu yi verify na email ɗinmu.
To gashi nan sun tura mana verify na email ɗinmu. To kafin mu fara aiki da shi, za mu zo cikin email ɗinmu kamar haka. Za mu fita mu tafi cikin email ɗin nan namu. Za mu shiga mu je mu danna verify na email ɗin nan namu. Gashi nan za mu ɗauki wannan ɗin namu mu danna verify na email ɗin namu. Yauwa, kun gani, gashi nan ƙasa sun yi mana notification. Gashi nan sun ego economy system. Gashi nan za mu zo mu danna. Gashi wannan green ɗin rubutun shi za mu danna domin mu yi verify na email ɗin nan namu. Domin mu yi verify na wannan email ɗin nan. Gashi nan yana verify na wannan email ɗin namu. Sai mu jira shi ya ɗan wuce. Sai mu ɗan jira shi ya ɗan wuce. Sharing network ya hana shi wucewa, amma gashi nan dai muna ɗan jiran shi mu gani don ya wuce. Sharing network ya hana shi wucewa, amma gashi nan yana so ya wuce. Yauwa, gashi nan. Gashi nan, yauwa, kun gani ya riga yayi. Gashi nan ya riga ya ce wannan "Your email has been successfully, your email has been verified." Gashi nan "You can now sign in with your new account." To za mu iya komawa kuma cikin application ɗin nan namu kamar haka. Za mu je mu danna login domin mu yi login. To kun gani, gashi nan yanzu za mu yi login ɗinsa. Yauwa, gashi nan yanzu mun sa password ɗinmu. Yauwa, gashi nan haka. Nan shine fuskar shi, gashi nan. Yauwa, kun ga gashi nan yana nuna maka ga wata diga nan da zaka zo ka danna. Ga wani sign in nan daga nan sama, ga yana an sa mining. To nan za ka zo ka taɓa ka fara yin mining ɗinsa. Yauwa, kun gani, gashi nan za mu zo mu taɓa shi kamar haka. Kamar yadda muke taɓa na wannan, gashi nan. Yauwa, kun ga gashi nan yana ta yi. Yauwa, kun ga gashi nan haka. Yauwa, nan gurin ga nan bayanan su ne, gashi nan za ka zo ka karanta. Ga nan "Start mining by", gashi nan wacce ce wacce magana ce, duk ga su nan. To a nan gurin za ka zo kuma gashi inda za ka zo ka danna ka fara yin mining ɗinsa. Kun ga gashi nan yana start. Yanzu wannan start mining shi za ka zo ka danna kamar haka. Yauwa, gashi nan bayan ka danna start mining kamar haka. Bayan ka danna start mining kamar haka, gashi nan yana ga sunan wannan ɗin coins ɗin, ga mining ɗin. Gashi nan yana nuna maka idan kana so za ka yi boosting, amma yanzu ka ba boosting zamuyi ba. Muna nuna wa mutane ne yadda za su yi abun. To ka gani. To bayan ka yi wannan ɗin sai ka dawo. Sai ka dawo, gashi nan yana reading, yana tafiya mining ɗin nasa. Gashi nan 24 hours, shi ma shine mining ɗin wannan application ɗin. Nan kuma gashi abubuwan da aka iya zuwa ka yi wannan ne, ka dinga yin upgrading akan abubuwan da kake so. Ga wannan ma duk abubuwa ne kala kala wanda zaka dinga yin upgrading. Amma gaskiya wannan upgrading ɗin gaskiya abun sabida ba wani samun shi ake da yawa ba. Ba lallai ma ka samu irin ƙwalli biyu ba a 24 hours ɗin. Amma dai gashi nan yanzu muna gani. Sai a zo a jajirce, duk wanda ya san bai buɗe ba, to ga bidiyon yadda ake buɗewa nan domin a samu a yi mining ɗin wannan application ɗin, wannan mining ɗin mai matuƙar kyau. To bayan duk mun gama da wannan kwata-kwata, sannan za mu dawo baya kamar haka. In mun dawo baya nan gurin wajen Twitter su ce za ka zo ka yi follow ɗinsu a Twitter su. Za ka zo ka yi follow ɗinsu a Twitter su. Akwai su a cikin Twitter. Kana dannawa zai kai ka cikin Twitter su ka yi followers ɗinsu. Nan kuma gashi nan wani mining ne kaga gashi nan yana tafiya. Amma wannan mining ɗin gaskiya ka san mining ɗin da aka ce wannan na Bitcoin ne, kan mutum ma ya samu wani hope sosai a kansa. Shi yasa gabaki ɗaya ni wannan ɗin bana samun wani hope. Kun gan shi yadda cikinsa yake. To sai mu dawo baya. To nan mun dawo baya, nan inda za ka zo ka buga game ne, kana samun wannan point ɗin za ka ɗauko game ne ka dinga bugawa, kana samun wannan game, kana samun wannan game ɗin.
Wannan duk features ne a cikinsa wanda zaka zo kana duba, kana duba ka gani. Ga inda zaka zo ka yi chatting nan ma ga shi nan gurin. Nan kuma wallet ce. Akwai kuma akwai kasuwa a cikin wannan abun wanda zaka iya shiga. Bayan ka tara abin da ka tara kai wannan. Kun gani, gashi nan har da su Pi Network a cikin wannan abu. To bayan nan ka gama, akwai ga wajen, sai ka duba daga nan ƙasa ga wasu icons nan guda biyar. A wannan icons ɗin guda biyar za ka zo ka danna nan kana so ka cire kuɗinka ka tura wa mutanenka. To ga inda za ka zo ka danna referral code nan. Wannan shine referral code ɗin naka wanda za gashi nan za ka iya yin share ɗinsa ga mutanenka. Nan kuma inda za ka zo ka yi, nan za ka iya shi ma sharing ga user ɗinka. Ga referral code naka za ka ɗauka wannan, gashi nan tafkeken nan wanda yake a cikin farin nan. Wannan baƙin kenan wanda yake a cikin farin nan. To shi za ka iya zuwa ka ɗauka ka tura wa mutanenka waɗanda za su iya yin register. To bayan nan sai nan kuma za ka zo ga wallet a nan. Wannan wallet ɗin a nan ciki duk za ka zo ka dinga abubuwan naka. Amma sai ka yi connecting ɗin wallet wadda za ka yi kake so ka yi amfani da ita. Ga shi nan gurin kun gani, ga exchange, ga swap, ga deposit, ga withdraw, ga transfer. To Allah ya bamu sa'a. A nan cikin kuma coins ne da yawa ka gansu nan wanda za ka iya yin swapping a ciki, wanda za ka iya yin swapping da wani abu. In za ka siya ma za ka iya siya. Exchange ce ita ma mai zaman kanta. Amma gaskiya exchange tana da potential mai kyau, shi yasa ta kawo wannan mining ɗin nata a cikin wannan kalan mining ɗin nata a ciki ta ce a yi shi. To don haka idan ka san har ba ka yin wannan, ka yi ƙoƙari ka samu ka buɗe wannan wallet ɗin. Dan gashi nan ka gani, in ka duba ma ga abin da kake mining nan, gashi nan ya fara tafiya. Gashi nan yanzu kana da 0.002, kana da 0.002 na wannan coins ɗin gashi nan. Kuma 24 hours shine zai tsaya sai ka yi wannan ɗinsa. To bayan ka gama da wannan, nan profile ɗinka ne za ka shigo. Nan profile ɗinka ne za ka shigo, ga wajen KYC da za ka zo ka ciccike dukkan bayanan ka. Za ka zo ka danna wajen KYC kamar haka. Bayan ka danna shi, gashi nan level 1, level 2, level 3, level 4 zuwa level 5. Shi za ka zo ka samu ka yi KYC ɗinsa a ciki. Bayan ka yi KYC ɗin shi a ciki ka gama, sannan sai ka zo ka fita. Sai ka zo nan wajen canjin name. In za wajen canjin password, in kana so ka canza password ka manta, to nan za ka zo kai shi ma ka canja wannan password ɗin. Shi za ka zo ka danna ka canza domin ka canza wannan password ɗin. Idan kuma kana is okay naka kana son shi, to normal ne. Nan kuma yayin da ka ɗauki referral ɗinka ne kamar yadda na nuna maka a can baya, to ta nan ma za ka iya shigowa ka ɗauki wannan referral ɗin naka ka tura wa mutanenka. Wannan shi ma shine wannan ɗinka, wannan code ɗinka wanda aka haɗa da shi da link ɗin da kake aka baka wanda za ka iya tura wa mutane. To wannan shine delete my account, to Allah ya raba mu da shi. Wannan kuma sign out. In kana so ka fita daga cikin wannan ɗin gabaki ɗaya, shine za ka je ka danna sign out. Nan kuma cikin sai kuma mu tafi icons ɗin nan na ƙarshe, na biyar kenan, setting. Za mu shiga setting kamar haka. Nan ma kun gani ga wasu bayanai nan. Ga wasu bayanai normal normal ka gansu nan. Nan wurin notification ne ke zai dinga shigo maka. Idan baka buƙatar notification na bayanai akan wannan abun ya dinga shigo maka a wannan ɗinka, za ka iya zuwa ka kashe shi kamar haka. Za ka iya kashe shi. Haka ka riga ka kashe shi, ba zai dinga shigo maka ba. Wannan kuma language ne gashi nan na yare wanda za ka yi amfani da shi. Wannan about us za ka shiga ka yi wannan ka duba ka gani. Nan privacy ne and policy da za ka shiga ka duba ka gani, gashi nan a gurin za ka shiga ka duba ka gani. Nan kuma gashi nan term and condition ɗinsu shine za ka je ka duba bayanan su a ciki. Sannan kuma ga wannan sign wannan feedback ɗin nan, shi ma za ka shiga dai ka yi wannan dai shi. Nan dai duk kusan wasu bayanai ne a ciki wanda za ka shiga ka iya dubawa domin ka ga me project ɗin yake ƙunshe da shi. To bayan ka gama da wannan gabaki ɗaya, bayan ka gama da wannan gabaki ɗaya, shi kenan za mu dawo mu ci gaba da yin mining ɗinmu kamar yadda muka saba. To ni ne naku Ibrahim MIB daga ni Ibrahim MIB. In sha Allahu in dai kana son wannan project ɗin, to za ka iya yin ƙoƙari ka da shi ka jarraba shi. Allah ya bamu sa'a.
Masha Allah, na gode. Ibrahim MIB daga Kano, daga Kano Ɗorayi. Allah ya bamu sa'a, Allah ya bamu sa'a.